Asad, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad, littafi na biyar. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abdul wanda suka farka jin hayaniya shi da Humaira gaban shi ne ya faɗi, duk da cewar bai fahimci ma me yake faruwa a ɗakin nasa ba. Sai jin saukar mari yayi wanda mahaifiyar tasa mahaifinsa ya yi masa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Asad, littafi na biyar. Yanzu Abdul, tarbiyyar da na baka kenan, ka lalata rayuwar 'ya'yan mutane. Sai yanzu ya fahimci ma inda zancen nasu ya nufa, hakan yasa ya ɗago kai da sauri yana cewa, wallahi Abba, ka fi kowa sanin abin da zan yi da kuma wanda ba zan yi ba. Ka fahimce ni, na rantse babu abin da na aikata, ba abin da kuke nufi ba ne, hasali ma ni ban san ma yaushe ma har Humaira ta kwanta kusa da ni ba. Hasina ce ta yi saurin ƙwace zancen tana cewa, Abdul, duk wata kalma da taka a yanzu ba ta da amfani, don haka ma aure kai da Humaira babu fashi tunda ka riga da ka lalata mata rayuwarta. Tana kaiwa nan ta ja hannun Humaira suka nufi faɗinsu. Khalil ne ya shigo gidansu, babu kowa falon sai TV kaɗai da ke ta faman aiki. Hakan ya sa ya nufi sama, a daidai step ya haɗu da Mimi tana sanye da riga da wando ritmate wanda suka yi mata kyau kamar ma 'yar Turawa. Gashin kanta da ya sauko har bayanta ya sha kitson kalba. Hannuwanta riƙe da chocolate, ga dukkanin alama ma shirin sauka take. Ta hango dad ɗinta da ta yi ya harɗe hannuwa yana sakar mata wani murmushi, wani irin ihu ta ta zuba da gudu zuwa gare shi har ma tana jefar da chocolate ɗin nata. Dad oyoyo. Murmushi Khalil yana ɗaga ta sama, ita ma murmushi ta yi masa kafin nan ta turo baki ta haɗe rai. Ganin haka yasa ya shiga tambayar ta, my cutie, what's wrong? An yi miki wani abun ne? Hmm? Dad, ka tafi ka bar ni while I was sleeping. Na tashi baka nan ina ta kuka ina neman ka. Sai da Anti Najma ta bani chocolate nan shiru. Please Dad, kar ka sake tafiya ka bar ni, ka ji ko? I'm so sorry my cutie. Ai ban sake zuwa ko ina na ban sake zuwa ko ina in barke. Kin ga ma zama Baba Larai ta kira ni tana tambayar ki. Maza je ki ce ma Anti Najma ta haɗa miki ma kayan ki, gobe ma za mu wuce tunda ba mun yi weekend ko? Ammi ce ta fito daga ɗaki tana kallon Khalil. Son, yanzu kake shigowa ne? Ina yini Ammi? Lafiya lau, gashi gobe ma za ku koma, har yanzu ban ji komai daga bakinka ba. Ko dai kan ni kan in nemo maka matar ne da kaina. In har kai ba za ka iya ba, ka gani sai in nema maka ko? Sosa kai Khalil ɗin yayi. Shi har ga Allah ka ba aure ne a yanzu a cikin zuciyarsa ba, sai dai kama yadda ma ya ga mahaifiyar tasa ta damu da son yin aure, baya jin ma zai iya yi mata musu. Hakan yasa ya ce to Ammi, hakan ma yayi. Har a cikin zuciyarta ta ji daɗin amincewar tasa. Allah ya yi maka albarka son. Da amin ya amsa tare da miƙewa. Tuni dai zan je masallaci, na ga magariba ma yana shirin gabatowa. Daga haka ma ya miƙe ya ficewarsa. Washe gari da safe Khalil ɗin suka wuce garin Abuja shi da Little Angel ɗinsa. Misalin azahar mami mahaifiyar Khalil ce ta fito zuwa gidan aminiyar ta Hajiya Safiya. Tafiya na mintuna 20 ta kawo ta gidan. Mai gadi yana ganin ta ya buɗe mata gate, ta danna hancin motar ta a cikin gida. Bayan ta yi parking ta sauko ta nufi balkonin gidan. Da sallama ta shiga cikin falon, wata mata fara ce wacce za su yi shekaru ɗaya da Ammi ta taso tana ta murmushi. Sai murmushi take tana faɗin, a'a lalala, Hajiya ce da kanta yau a gidan namu, to barka da zuwa. Mami murmushi ta yi ta ƙaraso ta zauna nan suka gaggaisa kafin ta saka aka cika gabanta da kayan motsa baki. Mahaifiyar Mubina aminiyar Mami ce tun suna yara tare suka taso. Haka zalika Alhaji Rashid Ahmad Khan mahaifin su Khalil su ma abokai ne shi da Alhaji Aliyu mahaifiyar Mubina. Mahaifin Mubina. Bayan sun gaisa ne mamin take tambayar ina ɗiyan ta Mubi take. Ai tana ciki kuwa bata san cewa ma kin zo ba, bari ma in handle ta kira ku sai ku gaisa. Mubina ce ta fito kamar kullum da hijabin ta har ƙasa, ta duka tana gaisar da mami cikin sakin fuska. Mami ta amsa mata tare da tambayar ta ya studies. Bayan Mubina ta bar wajen ne mamin ta fara magana ta, to dama Hajiya ba komai ta so ni ba sai wata alfarma guda ɗaya, dama ɗanki ne nake so nema wa auren ɗiya ta Mubina idan ma babu matsala. Murmushi mahaifiyar Mubina ta yi. Suna cikin wannan zancen mahaifin Mubina ɗin ya shigo gidan.
Nan suka shiga gaisawa cikin sakin fuska. A nan Hajiya ke sanar mishi sosai ya ji daɗi tare da faɗin ai abun duk na gida ne, don haka ma babu komai, su duka yaran ‘ya'yansa ne. Tunda dai Rashid ya wuce amini a gare shi, sai dai ɗan uwa a halin da suke ciki. A Jiddi ta mai da ɗakin Asad tamkar ma ɗakin mijinta na sunna, inda Asad ya maida ta tamkar dadironsa, dan a yau ya ɗauke ta zuwa ɗaya daga cikin gidajensa ya aje ta gidan, har ya so ma ya fi gidan da suke ciki kyau. Nabila ce zaune bakin gado ta zuba uban tagumi, wayarta da ke ruri ta janyo, ganin aminiyar tata Aimana ke kira yasa da sauri ta amsa kiran. Asad wani irin feeling yake ji wanda hakan ya haifar mishi da wani irin duhu yake gani. Sai dai kan duhun bai hana shi hango kyakkyawan surar Ajidde ba, haka ya nufi gado yana mata wani mayan kallo. Ajidde murmushi ta yi tana ƙara kashe masa idanuwa. Kafin ya kai ga ƙarasawa kusa da ita, tuni ma ta miƙe ta haɗe bakin soje guda. Sucking lips ɗinsa ta shiga yi kamar ma za ta cinye shi, ko gogon saurin tura hannuwansa ya yi a cikin nightie ɗinta. Ya shiga squeezing bobs ɗinta, a tare suka fitar da wani irin casual sound. Sun ɗau lokaci haka kafin nan ya zare ilahirin kayan jikinta, nan ya shiga ratsa jikinta yana having sex da ita. A Jiddi sosai take ba shi haɗin kai tamkar matarsa ta sunna. Bayan sun gama sheƙe ayat tasu ne tare suka yi wanka suka fito suna maƙale da juna. Kwantawa suka yi kan bed duk babu kaya a jikinsu. A Jidde ce ta matso tamkar wacce za ta shige cikin jikinsa, cikin raɗa ta fara yi mishi magana. Mai, ban faɗa maka ba, Anti Nabila ta kawo kayayyaki fa a Dubai, kuma ma ina son in sayi wasu abubuwan don ma ina da buƙatar su sosai. Asad tun da ta fara magana ya rikice gaba ɗaya saboda yadda take mishi magana cikin shagwaɓa. Allah ya sani Nabila ba ta yi mishi haka, sai dai kan ta rinƙa yi mishi magana kamar ma wani ƙato ko mai magana da ƙato. Matsowa yayi yana ƙara mannewa a cikin jikinta, ya ɗau tsawon mintuna 10 yana kallon kyakkyawan fuskarta tare da kyawun suranta da Allah ya mata. A Jidda ta haɗu ta ko'ina, shapes ɗinta full definition of beauty. Idan ka ganta zaka iya rantsuwa cewar Balarabiya ce, sai dai kuma ma bata da daɗi, bata da haɗi da Larabawa kai, hasali ma ita ɗin Shuwa Arab ce ba Balarabiya ba. Cikin husky voice ɗinsa ya fara yi mata wani magana, still idanuwansa yana kanta yana kallon cutie pink lips ɗinta na tana wani magana tana, "Jidda, kin san cewa next week za mu bar ƙasar zuwa UK? Why not ki sayayyar ki a can duk abin da kike da buƙata? Hmm? Turo baki ta cikin shagwaba da kisisina ta ce, Ni fa gaskiya ina son in saya a wajen nata, kuma idan muka je can UK ɗin ma ba sai ma in sake saya ba." Ok, wannan ba matsala ba ce, zan baki 1 million ki siya kaɗan. In mun je can ɗin sai in siya miki ma anything you want. Ko my sugar love? Murmushi ta sakar mishi tana cewa, ka ce dai kan nafiya ya ta sugar kawai dai my love. Bayan kuma kin san ma me maye ne ni. Tunda ki riga da kin san na riga na bambanta miki tun yaushe. Me kuma na tambaya? Ai ke ba za a kira ki ma da suga ba, sai dai kan ma zuma, in har ma akan haka ne. Ni dai kan ma a faɗa min sirrin kawai dai, ya aka yi ma hakan ta kasance? Domin ji nake kamar zan shiɗe in ina yi, kuma ba na gajiya, kawai sai dai kawai in barki dan ki huta. Haka suka ta yin maganganunsu wanda ma babu kai babu gindi. Washe gari ta kama Friday, tun da safe Asad ɗin ya shirya cikin ash color suit, hannunsa riƙe da briefcase, ga dukkanin alama ma zai fita ofis ne. A Jidda ce ta riko shi har bakin mota tana ta ɗaga mishi hannuwa. Bayan ma sun gama tsotse-tsotsen su a gaban motar, komawa ta cikin na nan take direba da escort ɗinsa suka tasa suka yi mishi rakiya. Nabila ganin aminiyar tata Aimana bata zo ba bayan ta ce tun jiya ma za ta zo, hakan ya sa ta faɗa toilet ta yi wanka. Bayan ta fito bata ɓata lokaci gurin shafe-shafe ba, don ita san ma bata wani kwalliya. Kawai dai abun nan ne kawai ta saka irin wannan ɗan man nasu ta sa a lips ɗinta, sai eye pencil da ta sanya a eye ɗinta. Ta yi kyau sosai sosai, abun kama da farar fata. Cikin wata atamfa super ta shirya brown kaki ta ɗauka ta fice daga gidan. Bayan ta hau titi ne ta ɗau wayarta ta shiga neman Aimana, bugu ɗaya ma ta ɗauka. "Hello Aimana, ya kike? Na ji ki shiru. Yanzu ma haka ma I'm on my way. Ina zuwa wajenki. Hope kina gida ko?" "Ye, ina nan." "To sai kin zo. Wallahi jiya na so zuwa, to sugar boy ɗina ne ma ya kawo min ziyara. Shi yasa ma ban samu na zo ba, amma tunda dai ke ɗin kina zuwa, alhamdulillah ai."
Tafiyar 30 minutes ya kawo Nabala gidan Aimana. Hira suka shiga yi sosai, inda Aimanan take tambayar ina Asad. Ƙawata, ke ma zancen kike so. Wallahi to in taƙaice miki, Asad tun dawowa ta ko kwana baya yi a gidan nan, ballantana ya sauke min haƙƙina wanda Allah ya ɗaura mishi. Kuma kin san ni Allah ya yi ni ina da muguwar sha'awa. Wallahi in taƙaice miki, jiya da na rasa yadda zan yi sai da ma na yi masturbation. Duk da cewar na san babu kyau, to a halin da na shiga jiya shine kawai dai mafita, shi yasa ma sai na abun nan nawa da kaina. Aimana jin abun da Nabala ke faɗi yasa ta yi saurin zaro manyan idanuwanta waje tana cewa, "Ya subhanallah Nabala, a gaskiya kuwa kin tafka kuskure, domin kin san cewa babu kyau mace ko namiji ya nemi kansa ko ta nemi kanta ta hanyar istimina'i. Wallahi babu kyau san ma, kuma yin hakan ma babbar illa ce ga lafiya, yana kawo masifu iri-iri, ciki kuwa har da ma rashin haihuwa da kuma tsinkewar mani. Don haka ki saurin tuba ga Allah don kin tafka kuskure babba. Kin ganni nan ni Ummul Aimana, wallahi bana wannan gangancin, shi yasa ma da na san cewa ina da jaraba nake neman yara sabbin jini in biya su kuɗi su sa ni in kawo. Ke ma kawai da yake haka mana Nabala." Nabala shiru tai tun na dan wani lokaci kamar mai wani tunani, can dai ta so ta ce, "To amma ai shi ma yin hakan babban zunubi ne. Ta zan aikata zina bayan ma akwai aure a kaina? Kin san zunubin yin haka kuwa akwai fa girma. Wallahi kina da aure kina zina babban masifa ce." Aimana wani mugun kallo ta jefawa ita Nabala tare da nuna mata ƙofar fita tana cewa, "To Nabala, kin ga ga hanyar fita in kin gama wa'azin naki. Yo ce miki ma aka yi ma ba za mu tuba ba kafin mu mutu? Ai shi Allahu gafurur rahim, kin ga zaki iya, in kuma kin ga ba za ki iya ba shikenan, babu lallai babu dole. Get lost." Nabala ganin Aimana za ta wuce ɗaki ta bar ta, hakan yasa ta zaɓi huɗubar shaiɗan da yake ce mata kawai dai ta yi hakan ba tare da ta bari Aimana ta gama shigewa ɗaki ba. Ta ce, "Shikenan, na amince zan yi to. Amma fa kin ga ba zai yi yaron ya je min gida ba, don haka ma cause big problem duk ran da ma Asad ya gane." "No, karki wani damu, akwai guest ɗina, ba sai ki rinka haɗuwa a can ba. Ni ma can nake zuwa da nawa boy ɗin." "Ƙawata, ina zan iya? Abban Iman fa baki ga ma yar abar tasa ba, wallahi ma yadda kika ga ƙwallon dabino. To ke kuma ma yaushe ma ƙwallon dabino ma zai cika mini mara? Ba gara ma in je inda zan je abu zumzum a cikin marata ba, wanda ma zan san ma na ba da kuɗi an cire min ruwan jaraba." Murmushi Nabala kawai ta yi, sai dai kama har yanzu kallo ɗaya za ka yi mata ma ka fahimci cewa tana cikin damuwa. Aimana ganin fuskar Nabala kawai akwai damuwa ya sa ta tako zuwa gabanta tana cewa, My friend, what's wrong? Your face look this tough." "No, kawai babu komai Aimana. Ki haɗa ni da boy ɗin mu yi magana, ina so ma zan koma gida. Kin san ma zan yi baƙi." Cikin mintuna 20 wani yaro da ba zai wuce shekaru 22 ba ya shigo falon. Nan take Aimanan ta yi mishi bayanin komai, a take ya karɓi nomban ɗin Nabala. 100,000 ta cire ta bashi tare da cewa su haɗu zuwa anjima da daddare. A gurguje ta yi wa Aimana sallama ta wuce gida. A garin Abuja kuwa, Area 11 Lamido Crescent, anguwa ce ta manya wanda ma babu ƙananuwan gidaje a cikin anguwar. Kowane gida kulle yake, baka jin komai sai haushin karnuka, duk da kasancewar ba dare ba ne. Wani katafaren gida ne, tun daga waje flowers suka yi wa gidan ƙawanya. Gidan ba na wasa ba ne don tun daga waje zaka fahimci haka. Gateman ne ya wangale gate ɗin gidan ash color, Mercedes Benz ce ta fito. Mai motan ne ya sauke gilas yana wa mai gadi magana, hakan ya sa na ƙare masa kallo. Kyakkyawa ne sosai. Khalil kenan, sai wata little cutie da ke zaune a gefensa da ba za ta wuce shekaru 7 ba. Khalil direct airport ya nufa don yau kan ne zai je Kano, kasancewar a can yake spending weekend ɗinsa shi da Mimi, wato little kitty ɗinsa da ke zaune gaban motar tasa. Abdul ganin yadda Anti Hasina da mijinta suka nuna tabbas cewar yayi lalata da diyarsu Humaira, kuma don haka ma sai ya aure ta, ji yayi idan ya ci gaba da zama gidan za su shuka musu rashin zai iya shuka musu rashin mutunci. Hakan yasa ya yanke shawaran kawai ya koma gidan Khalil, wato gidan su Ammi kenan, dan ya san sarai Ammin Khalil bata da wani aibu, ba za ta hana shi zama da su ba. Hakan yasa ya ɗauki motarsa da traveling bag ɗinsa ya nufi gidan su Khalil ɗin. Mai gadi ne ya buɗe mishi gate, ganin yana kama da Khalil ɗin. Bayan ya danna hancin motarsa gidan parking yayi, ya nufi ma Parking ya nufa yayi. Sannan ya fito ya nufi balcony har ya isa entrance ɗin falo na gidan. Da sallama ya shiga falon. Ammi tana zaune kan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin tana karatun jarida. Jin sallama ta ɗago kai tare da zare gilas ɗin da ke fuskarta tana kallon Abdul wanda ma bata san yaushe ma ya shigo gidan ba, kuma kansa a ƙasa. Sunansa ta kira, "Abdul, Abdulhamid, kai ne?" "Ni ne, ina yini Ammi?" "Lafiya lau Ammi. Lafiya lau, ya mom ɗinka?" "Alhamdulillah, kowa lafiya." Najma ce ta sauka a sama tana kallon Abdul ɗin. Ƙarasawa ta cikin falo ta duka cikin girmamawa ta gaisar da yayan nata. "Najma, ɗauki akwatin nashi ki kai masa spare room. Sai ki share ɗakin," cewar Ammi. Miƙewa Najma ta yi ta ja akwatin Abdul ta nufi wani korido da kuma dama ɗakuna ne guda uku a jere, sai dai kan kowanne akwai ɗan nisa da ɗan uwan nasa. Ɗaya daga cikin ɗakunan ta nufa, room and falo ne mai kyau sai toilet. Ɗakin akwai komi na ɗakin amarya da ake sanyawa. Babu abin da babu a cikin ɗakin. Babu datti ɗakin sai ɗan ƙura wanda ma ba za a rasa ba tunda babu mutum a cikin. Cikin mintuna 10 ta gama tattare ko ina na ɗakin, turaren wuta ta sa sannan ta fita. Ami hira sosai suka shiga yi da Abdul ɗin a nan falo, sai dai kan bata yi masa tambayar dalilin sa na dawowa gidan ba. Mai aiki ta saka ta kawo masa kayan motsa baki. Suna zaune cikin falo Mimi ma ta shigo da gudu tana faɗowa kan Ami. "Oh Mimi, zaki ƙarasa ni," cewar Ami. "Wato dai yau ku ne tafi shine daɗin naki ma ko kira ma bai ba ya ce ku taso. Yace kun taso ba ko? Which kind surprise ne haka wai ko?" Granny, ai dad ne ya ce wai yau zai yi surprising ɗinki. Where is my auntie Nazma? She's in up. Mimi, Mimi, come. Mimi, don't you see your uncle? Jin Amin ta ce haka da sauri ta juyo tana ganin Abdul wanda yake ta kallanta yana murmushi. A hankali ta ƙaraso gaban shi ta duka tare da faɗin, "Evening uncle, how are you kitty?" "I'm fine, but ni ban san ka ba. Kai ma yaron granny ne?" Murmushi yayi tare da kama mata kai alamar eh. Khalil ne ya shigo falon da sallama tare da wani kyakkyawan saurayi da ba zai wuce Abdul ɗin ba. Mimi ce ta je da gudu tana rungumar Khalil ɗin. "Dad, wai wannan uncle ɗin ne yaron granny?" Murmushi yayi yana kallon Abdul ɗin. Hannu ya bashi suka gaisa. Ammi kama sai murmushi take tana kallon Saddam wanda ya shigo ya fuska alamar gajiya tare da shi yake cewa, "Yau kuma tare kuke da Saddam ɗin ne?" "Yes Ammi, mun biyo same flight ne, kuma ma wallahi Saddam bai son fita office. Ban san me yasa ba, ya fi son zaman banza." Saddam haɗe rai yayi kawai bai ce komai ba. Ya baiwa Abdul hannuwa suka gaisa, daga nan ne ya wuce sama. Ya ɗau mintuna 5 sannan ya sauko sanye da tirikwata da black shirt wacce ma ta haska farar fatar shi. Zama ya kusa da Mimi, da gudu Mimin ta ƙaraso wajensa tana kallon sa. Uban old school ɗin da ta tara ai gashin da ya tara a kansa, a hankali ta kai hannuwa tana taɓawa, zaro mata idanuwa ya haka yasa ta fasa uban ƙara tana fashewa da kuka. Sosai ran Khalil ya ɓaci, hakan yasa ya miƙe yana nuna shi da yatsa ya ce, "Sadam, me haka wai kake? Ko baka san yarinya ba ne hala zaka wani zare mata ido ka tsorata ta?" Taɓe fuska yana faɗin, "Brother, please sai mata ne ta daina taɓa min kai. Gashi an wallahi na ni ban san ma za ta ji tsoro ba." Kallon ta fa kawai ne. To ka mata kallo na monster wai. "Ammi, ina kika samo wannan baby girl ɗin? Wallahi Ammi kin cika kwashe kwashe fa." "To dan dan uwanka ne, ba ni na kwaso ba. Ga dad ɗinta nan yana jin ka ai." Wani mugun kallo kallo ɗin ya ƙara wurga mishi, hakan ya sa ya shiru da bakin shi. Da daddare Ammi ce ta saka Khalil ɗin ya gama shiri don zuwa gidan su Mubina. Gaba ɗaya ji yayi duniyar ta fita kansa tun sanda ma aka yi mishi zancen zuwa, don shi har yanzu ma bai shirya aure ba. Sai dai kuma baya jin ma zai iya yin musu da mahaifiyar tasa, hakan ya sa ya shirya ya nufi gidan nasu. Ya jima zaune a falo na baƙi kafin nan Mubina ta shigo da sallama. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya amsa mata sallamar ta sannan ya ci gaba da danna wayarsa hankalinsa kwance. Muryarta ya tsinkayo tana cewa, "Ina yini?" A hankali ya ɗago ya kalle ta tare da cewa, "Fine." Bai kuma sake kallon ta ba sai da ma ya tafi wajen. Ya ma fi minti 20 sannan ya ce, "Ni zan koma, akwai abin da zan je na yi a can gida." "Ok, amma ba baka sha ruwa ba kuma baka ci komai ba. Da Allah ko da ruwa ne ma ka zauna ka sha please."
Bai sake cewa komai ba, ya miƙe yana cewa, "Thank you, na wuce." Daga aka yi fitowarsa. A daren ranar Mubina kasa bacci ta yi, banda tunani babu abin da take cikin zuciyarta. Take take cewa tabbas guy ɗin ya haɗu, gashi miskili, uwa uba gashi handsome. Wata zuciya ta ce da ita, ke dai kan kada ki wasa da damar ki, ki bar Asad yayi ta miki wasa da hankali, kawai ki yadda ma da zaɓin iyayenki, ki auri wannan bawan Allah Ibrahimul Khalil. Murmushi tai tana kuma tabbatarwa da zuciyarta cewa za ta amince da zancen mahaifiyar tasu ko kuma zancen iyayen nata. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko littafi na biyar ya ƙare, saura littafi na shida.